Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Masoya Taskar Hausa Novels, gamu da sabo, ƙayatacce, haɗaɗɗe wanda zai nishaɗantar da ku ya faɗakar da ku daga Taskar Fauziya Tasi'u Umar, wato Ummu Hairan. Insha Allahu wannan littafin za mu kawo muku shi tun daga na farko har zuwa na ƙarshe. Ba kowanne ba ne illa King Romance. Daga jin sunan wannan littafin kun san zai yi, zai haɗu, amma na masu aure ne kaɗai. Sai ku biyo mu masu sauraro, yanzu za mu shiga cikin shirin a kashi na farko. Yaf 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 ruwan yake sauka saman bishiyoyin da suka yi wa farfajiyar gidan ƙawanya. Sannu a hankali motocin suka fara fakin a harabar gurin da ya ƙawatu da haske mai ɗauke hankali da cire damuwa. Wani cikin masu kula da lafiyar mamallakin gidan shine ya fito a mota da ɗan gudu-gudunsa. Ya buɗe wa mai gidan nasa ƙofar motar ya zuro ƙafafuwansa na tsayin minti 2. Kana ya fito gaba ɗaya ya tsaya a wajen yana juya injin idanunsa cike da son fahimtar wani abu. Kaɗa kansa ya koma kallon guraren da yanayin da baka iya tantance wani iri ne. Sojawan da ke gadinsa da kula da lafiyarsa duk sun ƙame ƙam da ladabi da girmamawa ga ubangidansu. Nufoshi suka yi da gudu suna ihun kiran "Ga daddy, ga daddy." Rungume shi suka yi suna dariya, ya yi musu murmushi mai nuna asalin isarsa tare da kai dubansa inda kyakkyawar mahaifiyar tasa take tsaye. Ya ɓamɓare yaran daga jikinsa ya matsa ga mahaifiyarsa, ya risina cikin ladabi ya ce, "Welcome, mommy." Ya yi maganar da husky voice ɗinsa mai daɗin sauraro. Dafa kansa ta yi ta ce, "Welcome back, my auta. Ashe kana tafi, shi ne babu a nan sai da safen nan nake jin labari gurin ɗan uwanka wai kana hanya. Ina fatan komai lafiya dai ko autan maza?" Shafa sumarsa yana miƙewa ya nufi wani sashi na gidan yana cewa, wani ɓangaren fine army, ina Lizzy girls ɗinki? Ajiyar zuciya ta ce, "Sun tafi tafis dukkansu." Bai kuma cewa komai ba ya nufi fat ɗin da aka tanada domin sa. Aka buɗe masa ya shiga ya mayar ya rufe. Ko ina neat kamar dama yana nan duk da tsaftarsa. Yau dai ya yaba da gyaran da aka yi wa fat ɗin nasa. Bedroom ɗin nasa ya shiga ya aje jakar hannunsa ya zara bel ɗinsa ya aje ya fara rage kayansa, seriously sun yi masa nauyi. Kawai daurewa yake, wanka ya shiga ya fito ya gyara jikinsa cikin yanayi na gajiya. Ya buɗe fridge ƙarami da ke gaban bed nasa ya ɗauki gwangwanin Maltina ya ɓalle ya sha tare da faɗawa kan gadon. Ya ja duvet, da gaske a gajiye yake sosai, but yana cikin yanayin buƙata tun kafin ya baro Texas ya taho Kano. Sai dai ya san a yanzu dole ya saita littafinsa domin ya sani iyayen nasa dukka a matse suke da ya yi motsin da zai sa su tattago masa aure. Babu shiri bayan sun riga sun gama arrange komai nasu shi da Dida masoyiyarsa. Kwanciya ya zuciyarsa cike da tunani barkatai, abubuwa da yawa da ke faruwa tsakanin soyayyarsa da Dida suna faɗar masa da gaba. A tarihin rayuwarsa bai taɓa son abin da iyayensa suka ƙi amincewa ya mallaka ba sai Dida, shi kansa yana ji a ransa. Lokaci ya yi da zai sama wa rayuwarsa mafita halattacciya, but a ina? Dida ita ce mace ɗaya a faɗin duniya da ya yi wa kyautar zuciya kuma yake jin zai iya rayuwa da ita a kowane yanayi. Zai iya yin komai don farin cikinta, amma ta ina zai fara shigar da ita rayuwarsa bayan tun a farkon abin iyayensa sun gargaɗe shi ita ba macen da za a zaɓa wa ‘ya'ya ba ce? Ajiyar zuciya ya sauke mai nauyi daidai lokacin da wayarsa ta fara rurin neman agaji. Ya kai hannu ya lalubo ta tare da maƙala Bluetooth a kunnensa. Ya yi miƙa ya ce, "Baby, ki zo ki ci ni, ina cikin yanayi." Toshe baki Dida ta sanin halinsa na bai son dariya ta ce, "Kana ina ne? Feeling ɗinka zai kashe ni, my lollipop." A wahale yana jin yadda sandarsa take wani yamutsawa tana neman miƙewa, ya yi maza ya dafe ta ya ce, "Ah baby, ina gida, don Allah just 20 minutes mu haɗa guest house ɗina." Wani fartai da ido ta ce, "Ok my captain, amma shht." Ya katse ta tare da cewa, "Na san matsalarki, ki fara yi min maganin tawa yadda kike so haka za a yi. Wallahi Dida tsaf zan na kasa, bebin ki sai zullo take tana son ki tsotse ta." Murmushi ta ce, "Na shirya fa, har wasu training ne don na iya da harajin mijina."
Bai tsaya biye mata ba, ya fita ya shiga mota ya bar gidan cike da zumuɗin ganin sahibar tasa. A ransa yana raya ta ya za a ce ya bar Dida bayan ta gama masa komai. Ita ke yi masa maganin kowace damuwa idan ta ciyo shi. Sai da ya biya wani gurin gashin kaji ya siya musu da yogurt da dai tarkacen ciye-ciye. Sannan ya nufi guest house ɗin ya yi fakin ya fito. Ya zagaya ya ɗauki kayan da ya siyo ya buɗe ƙofar falon ya shiga tare da ajiye kayan hannunsa saman tebul da ke gaban haɗaɗɗen kushin ɗin da ke falon. Bai ji tahowarta ba sai jiya ta rungume shi tana sakin wani ihu na murna tana kisin wuyansa. Sakalo ta ya dawo da ita gabansa, suka kalli juna sosai, ta zuba wa kyakkyawar fuskarsa idanu ta fulanin asali. Fulanin Senegal. Ya kanne mata ido tare da manna mata kiss a lips ɗinta. Oh, suka saki wani sexy ita da shi, suka ƙara shigewa jikin juna. Tana wani narke masa tana shafa faffaɗan ƙirjinsa. Suka zube a kushin, yana sanya bakinsa cikin nata tare da sakalo harshenta da nasa, ya fara sauke mata wani hot kiss mai rikita jiki. Bottle na rigarsa ta fara ɓalle masa, ta janye bakinta daga nasa, ta tura kanta cikin ƙirjinsa tana sunsunarsa kamar bunsura. Shi ma ya dage sai shafa ta yake, yana jin yadda jikinta yake fitar da wani ƙamshi mai kashe jiki. Mazai ya tura ta saman kushin ɗin, ya sanya hannu ya zuge zip na rigarta, ya kama manyan nashaninta yana matsawa tare da matsa nipple ɗinta, ta gantsare tare da riƙe hannunsa, ta buɗe idanunta suka shige cikin nasa. Ya sake kama manyan nashanin nata da suka riga suka sauka, ya tattare ya sanya a bakinsa ya fara tsotsar su da salansa mai narkar da zuciya. Tsotsarsu yake yana ƙara mulmula ɗayan, inda ita kuma ta mayar da hankalinta ga shafa shi tana wasa da nipple ɗinsa cikakku, tana lele kansu da ƙwarewa a bariki. Ture sa ta yi, ta yi maza ta haura samansa ta tafki twins ɗinsa, ya saki wata ‘yar ƙara tare da tura mata kanta ta fara tsotsar twins ɗinsa zuwa sandar majalisarsa da ta miƙe sosai take ta nishi ita ɗaya. Shafawa take tana mulmula saman ɓularsa tana hura masa iska mai kashe jiki. Gaba ɗaya ya ruɗe sai nishi yake yana yamutsa gwaigwayayyen gashinta yana tura mata jikinsa sosai. Fara shan abarsa ta tana wani nishi, shi ma yana yi yana wani shishshura ƙafa yana jin wani gigitaccen daɗi har maɗigarsa. Yanda take shanye masa antina tana tattanɗewa da sauri da sauri, hakan ne ya ƙara rura wutar ƙaunarta a zuciyar Kaftin Fuad, yaro mai tashin kyau, ilimi da hatimin nasara. Jinin boko wanda boko ta yi kuma boko tare ne shi. Ɗago ta yi ta dawo samansa, na shanunta da ke lilo ya kama da bakinsa ya ci gaba da sha tare da tura hannunsa. Ya kama ɗan kanta yana shafawa tare da karkaɗa yatsa a kai. A zahirin gaskiya Dida ba ta cikin mata masu baiwan ni'ima, but saboda ta riga ta shirya rikita shi. Ta yi gamje-gamje ba na wasa ba, babban burinta yau ta ga ta ɗauke jarabar masoyin nata tsaf. Yanda yake murza ɗan tsakanta da mulmulawa tare da karkaɗa yatsansa ne ya sa jikinta ɗaukar rawa. Tunda take yawon bin mazanta ba ta taɓa haɗuwa da namijin da ya san darajar jikin mace da iya sarrafa shi kamar Kaftin Fuad ba. Yana ɗaukar sama da awa ɗaya yana romance na mace, duk wata jijiya kwantacciya ta jikinta sai ya tashe ta. Sannan zai buƙaci shigarta ya fara baza mata aiki da antenna ɗinsa da Dida take wa laƙabi da ƙarshen daɗi. Yanzu ma haka ce ta faru, janyo ta ya kuma yi ya jawo samansa sosai ya saita bakinsa a ƙoramarta ya fara siɗa da harshensa. Yana ci gaba da murza nipple ɗinta yana tura harshen nasa cikin gabanta da iyakar cushe-cushenta baya tsukewa tsam ɗin nan saboda ya ga duniya. A shekarunta sama da 28 wannan headquarter ya ga antenna ta fi dubu, ya ga fara, ya ga baƙa, ya ga doguwa, ya ga gajeriya. Ihu take tare da ƙwacewa, jikinta dukka na rawa, tana wani irin ƙaƙari ta ce, "Wash headquarter ta, oh fuck me please." Ƙiyai ya ci gaba da tsotson na shanunta yana ƙwaƙularta yanda ya san ruwanta zai sauka sosai. Ya fi son yana kan mace headquarter ɗinta na ƙara cakal-cakal. Ya ji antenarsa santsi na neman tsinke ta. Oh, wannan rana shi kam an sallame shi gaba ɗaya. Yau so yake ya fanshe kewarsa da ita ta tsayin watanni 6. Shan matarsa ta yi ta haye samansa ta kama antenna ɗinsa da hannunta ta kyara zaman manyan mazaunanta a saitin cinyarsa Ta danna ta cikin gabanta, suka saki wani ihun daɗi tare. Ya finciko ta, ta kwanto jikinsa. Ya sake danna antenarsa cikin headquarter ɗinta, ta zabura za ta miƙe. Tare da sakin wani irin ihu ta ce, "Wayyo Allah Fuad, antenna ɗinka ka sani ta fi ƙarfina, za ka yaga ni." Sake janyo ta ya haɗe bakinsu, suka soma cin juna, suna nishi, suna ihun daɗi, suna wani lumshe ido. Wannan rana sun ci junansu babu ƙarya. Dida ta ji a jikinta gaba ɗaya ta yi laushi. A duniya babu namijin da yake bata a jiki irin Fuad. Gashi baya gajiya, a rana sai ya neme ta sama da biyar idan za su kasance tare. Gashi kowane round sai ya bata kashi. Domin bai jima ba da yawa ba ne, minti 30. Ya yi explode ya sauka. Kwanciya ta yi lub a jikinsa, yana shafa bayanta, yana hura mata iska a kunne. Tare da kiran sunanta a hankali ya ce, "Jadida." Yanda ya sauke sunan ne da kuma jin ya ambaci cikakken sunanta, ya sa ta haɗa hankalinta. Ta sani sarai idan bata tsaya ta saurare shi ba, to duk muhimmancin maganar yana iya barinta. "Na'am, my lollipop," ta furta tana ɗago kanta. Lumshe idon sai ya ce, "Yaushe za mu yi aure?" Ɗagowa ta da sauri ta ce, "Na matsu my lollipop, but har yanzu ka ƙi magana." Lumshe idon sai ya ce, "Okay, ga key ɗin motar ki can, zan sa miki kuɗi a account ɗinki. Ki zama cikin shiri kafin na koma Texas. Nake son mu mallaki juna, just 2 months zan yi. Dida, hankalina baya kwanciya da ganin ki a gida. Ina jin kamar ba za ki riƙe min amanar kanki ba. Sai dai ina son duk inda za ki, ki rinƙa tunawa ke ba ƙaramar kadara na ba ce. Ke ɗin matar Kaftin Fuad Mus'ab Jallara ce, shugaban rukunin kamfanonin Jallara Rice, Jallara Cement da Jallara Air ce." Juyawa ya nufi bathroom ya tsarkake jikinsa, yana jiyo ringing na wayarsa a ɗakin. Ya riga ya san ringtone na kowa, hakan ne ya sa shi fitowa da gaggawa. Ko da hakan ya tarar ta tsinke, suka kalli juna, ta miƙe tare da tashi daga gadon ta nufi bathroom ɗin. A gurguje ya shirya ya je ya fice da sauri ya nufi mota. Sai bayan ya tada motar ne ya kira nambar Alhaji Mas'ud Jallare. Ya ɗaga tare da cewa, "Ina ka shiga ne? Tun ɗazu nake jiranka." Ƙasa ya da murya ya ce, "Sorry Dad, ga nan zuwa." Ajiye wayar suka yi, zuciyarsa fal zulumin ta yadda zai tunkari mahaifinsa da maganar aurensa da Dida a karo na uku, wanda ya san shi ne zai zama na ƙarshe, yi ko bari, but ya riga ya haƙiƙance Dida rayuwarsa ce. Yana mata son da yake jin kamar zai iya haƙura da kowa a kanta. Parking ya yi a compound na gidan nasu ya fita, ma'aikatan gidan suna miƙo gaisuwa. Bai kula ba saboda hankalinsa ba akan kowa yake ba sai mahaifinsa da ya hango a sama. Yana tsaye riƙe da cup da magazine, da alama rahotanni yake dubawa. Yana shiga ya ishe Hauwa da Zara ƙannensa a zaune a babban falon. Sun baje kolin game ɗinsu, suna ta buga ludo, suna ta zabga musu, Ammi na yi musu dariya. Ɗagowa suka yi suka ce, "Welcome my bro." Ɗaga musu hannu ya nufi saman da ɗan gudu gudunsa, suka bi shi suka kalli juna tare da taɓa baki. Hauwa ta ce, "Sis, guy ɗin nan fa yana leƙawa wallahi, ƙamshin turaren humra yake." Dariya Zara ta ce, "Tunda bai rabu da waccan manyan yarinyar ba kenan, kin san ai ba zai daina leƙawa ba, yanzu ma fa daga gurin ta yake." Ajiyar zuciyar Ammi suka ji, suka yi saurin ɗagowa shaf sun manta da ita. Zuba musu ido ta yi, Hauwa ta ce, "Ki yi haƙuri Ammi, amma ni ina ganin da hana shi auren Dida da kuka yi kuma sun kasa rabuwa, kullum suna tare, gara ma ku haƙura ya aure ta. Idan ya sheƙa ya ga babu ƙwaya da kansa zai sallame ta. Amma yanzu kuna maganin ƙaba ne, kai yana kumbura." Cafewa Zara ta ce, "Waccan tafiyar fa da yi tare suka tafi, wallahi ƙanwarta Fadila take faɗa min. Shi ne ya turo mata da kuɗin jirgi ya ce ta same shi a Lagos su wuce Amerika. Ni fa abin da na ɗauka kawai Jadida ƙaddarar bro ce, don haka ku bar shi kawai ya ɗauka, wallahi da kansa zai aji." Miƙewa Amma ta, zuciyarta na suya, tabbas Allah ya jarabce ta da Fuad, yaronta nutsatse, amma cikin shekaru 3 duk ya canza ya zama wani daban, baya jin kunyar bayyana komai in dai akan waccan mara tarbiyyar yarinya ce ‘yar mace. To su wai me yasa Allah ya jarabce su da Dida? Saman ta haura ta ishe su suna lissafi shi da Baffa, ta nemi guri ta zauna ta ce, "Baffa da autan maza, sannunku da aiki." Murmushi Baffa ya ce, "Bilkisu, an samu isowa kenan." Kar yadda kai ta ce, "Dama Baffa ina son mu yi wata magana ne akan yaron nan." Da sauri ya ɗago idanunsa ya shiga cikin na Ammi, ta kawar da nata ta ce, "In ka gama ba mu guri auta."
Miƙewa ya cikin ladabi ya ce, "Ok, na bar ku lafiya." Sauka ya zuciyarsa na dokawa da ƙarfi, yana tunanin wace magana ce wannan da sai an tashe shi za a yi ta. Kama hannun Baffa ta ce, "Mai zai hana a yi masa aure? Ni fa na kasa nutsuwa da shirin yaron nan. Baffa bai rabu da yarinyar nan 'yar wajen madamu ba. To tun da ya nace sai ita, a bar shi ya ɗauka mana. Ba shi ya ji ya gani ba, amma wannan rayuwar da suke yi da ita abin ya ƙazanta gaba ɗaya, ta lalata mana tarbiyyar ɗa wallahi. Har wani suna ne da shi kwanaki yayansu ya zo yake faɗa mu. Wai a Texas idan baka ce King Romance ba, ba za a taɓa gane shi kake nema ba. Baffa, yayansu ya tabbatar daga majiya mai tushe, Fuad yana kwana da mace biyu a gidansa na Texas. A nan ɗin ma ya zo duk a gurin mata arzikinsa yake tafiya, kuma ni ma shaida ce. Akan hakan Baffa, ban san sau nawa na tsinci kwamdam a ɗakin Fuad ba." Jinjina kai Baffa ya ce, "Abin da ya sa ma na kira sa kenan. Gateman na guest house nasa ya tabbatar min yanzu ma a gidan ya fito ya barta. So Bilkisu zan ba shi damar auren wannan yarinyar. Ina fatan in sun yi auren dukkansu su shiryu. Ni dai kullum cikin addu'a nake. Allah ya shirya mana su baki ɗaya." Daɗi sosai Ammi ta ji, ta yi fatan alkhairi, suka ci gaba da tattaunawa akan 'ya'yan nasu. Nan yake sanar da ita gobe zai je Senegal, akwai abokinsa Usman ba shi da lafiya sosai. An kwantar da shi ma a asibiti. Kuma akwai wani tsohon alkawarinsu da yake son su cika kafin ajali ya riski kowannensu. Sannan yana son tafiya da Fuad domin dama shi ne baya ziyarar dangi. Murna sosai Ammate tare da fara ba da sallahun gaisuwarta gurin 'yan uwa da abokan arziki. Ba su tashi a gurin ba sai da duhun magariba ya shiga, sannan Baffa ya tafi masallaci. Ita ma ta tafi cikin 'ya'yanta mata suka yi sallah, suka zauna karatu sai da suka yi isha, sannan ne suka hau dining domin yin dinner. Kowa ya hallara har da matar babban yaya Karima, wadda ita ma ta fito ne daga dangin Ammi, da yaranta biyu, Rauda da Ra'is, da shi kansa babban yayan. Matan ɓangaren su daban suka zauna suna cin abinci cike da ƙaunar juna da kulawa, inda mazan suke saman dining su huɗu. Fa'iz shine babban yaya, matansa biyu Karima da Sadiya. Sai Fawwas da yake biye masa, shi ma matansa biyu, Aliya da Fa'iza. Sai autan maza Fuad wanda ba shi da ko ɗaya sai niyya. Alhaji Mus'ab matansa uku, Hajiya Bilkisu, sai Hajiya Amina, sannan Hajiya Hinde. Hajiya Bilkisu da Hajiya Amina gidansu ɗaya. Hajiya Amina yaranta biyu, Fawwas da Maryam. Ita Maryam tana gidan mijinta suna zaune zaman lafiya da haɗin kai. Ita kuwa Hajiya Hinde tana Senegal, a can take zaune. Allah bai bata haihuwa ba ita. Wannan ahali na Jallare yana rayuwa cike da wadatar arziki, kulawa da ƙaunar juna. Duk da cewa zaman kishi sai haƙuri, su kan a gurinsu duk gidan da ka shiga ba za ka gane cewa kishiyoyi ba ne idan ba sanar da kai aka yi ba. Cin abinci suke yi suna hirarsu kamar yadda suka saba, ana ta barkwanci inda hankalin Baffa gaba ɗaya yake kan autan maza, domin ya fahimci kamar akwai abin da ke damunsa. Dafa shi ya ji an yi, ya sauke ajiyar zuciyar da ta sanya kowa kallonsa. Fawwas ya ce, "Ya dai bro, ko an saƙalo ka ne?" Huci ya furzar ya sharce gumi yana son basarwa. Fa'iz ya ce, "Tun da muka zauna na fahimci akwai magana a bakin yaron nan, kawai zurfin ciki ne na tsiya yake wahalar da shi." Cijin lips ɗinsa ya ce, "I think ba ku da maganin matsalata, shi yasa nake ganin yin shiru ya fi alkhairi." Miƙewa ya zai bar gurin, Baffa ya riƙo hannunsa ya ce, "In su ba su da maganin matsalarka, Fuad, ni kamar ba zan rasa ba. Na san ba zai wuce Dida ba ko?" Da sauri ya ɗago kai ya ce, "Yep Baffa, ya aka ka sani?" Murmushi ya ce, "Ba ka da matsala auta. Zauna ka ci abincinka in dai wannan ce matsalarka, gobe za mu je Senegal. Za mu kwana ɗaya, idan mun dawo za a kai kuɗin aurenka da Dida, shi kenan?" Wani ihu ya runguma Baffa yana kissing nasa yana cewa, "Double thanks my lovely dad, wallahi ka gama mun komai. Ka wanke mun zuciya, ni ma insha Allahu zan wanke maka taka Baffa. Na gode, please Baffa, kar bikin ya wuce one month. Ina son idan komai ya lafa na ƙarasa hutuna mu tafi tare, zan fi samun nutsuwar aikina yadda ya kamata." Zuba masa ido Baffa yana murmushi, tabbas shi ma kamar sauran biyu zai aura masa, fahimtar da yi wa ɗan nasa ma kamar duk ya fi sauran fitina. Da wannan tunanin ya miƙe yana cewa, "Ka zama cikin shiri, gobe da wuri za mu fita." Godiya ya yi wa Baffa, shi ma ya miƙe, abincin da bai ci ba kenan ya nufi sashinsa na cikin gidan.
Ya ɗauki waya ya fara kiran wayar Dida, tana kwance jikin mom ɗinta tana mata kukan shagwaɓa ta ce, "Mom, ni fa kamar ba zan iya wannan games ɗin ba. Fu'ad ya fi ƙarfi na, antenna ɗinsa ta yi min waya, wallahi duk sanda ya kusance ni sai na yi rashin lafiya. Shi ɗin irin mazan nan ne da ba sa gajiya da sex, but ina son sa kuma ina son kuɗin gidansu. Amma kuma ya zan yi da shi idan aka ɗaura aure na da shi?" To masu sauraro, mu kasance da ku a shirinmu na gaba domin jin ci gaban wannan labarin naku na King Romance, wanda Fauziya Tasiu Umar, Umar ta wallafa, yake zuwa muku a taskar Hausa Novels. Idan kai ko ke baƙuwa ce a tashar mu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ina godiya masu sauraro.